Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Kwai cikin ƙaya kashi na 23. Duk da halin da yake cike da matsalolin dangin mahaifin nasa, hakan bai hana shiga ƙololuwar tashin hankali ba. A take birkice musu Jabir, waɗanda su ma jera rasuwar ta bala'in saka su a ruɗani. Ba su wani bata lokaci ba suka nufi gidan su Jawad ɗin kai tsaye. Sun iso gidan ƙarfe kusan 7 da wasu 'yan mintuna. Hankalin Jawad ya sake tashi sosai ganin halin da ahalinsa ke a ciki. Tuni ya manta da gajiyar da ke tattare da shi. Bai zo na basu Uncle nasa suka ja shi zuwa asibitin da gawa Uncle Usman take domin su amsu. Abin da ya sa ba a je tun jiya ba saboda ba a nan cikin garin ba ne. Inda ya baro ya fi kusa da inda ya haɗarin, shi yasa aka mai da shi asibitin can garin. Karfe 10 da wasu mintuna muka iso gidan su mom, katafaren gida na alfarma da ƙawa. Duk da cikin tashin hankalin mutuwa muka zo, hakan bai hana ni mamaki da jinjina wa dukiya irin ta wannan ahali ba. Lalle dole ne su an tashi guda su yi wulakanci yadda suke so. Kaga gida tamkar ba hannu ne ya gina shi ba? Harabar gidan kawai na gani ma fa kenan. Sai mutanen gidan da zaki mu kallo ɗaya ka fahimci 'yan boko ne na haƙiƙa. Tun zamanin da boko yake da tsada da daraja kuwa. Ina cikin wannan tunani ne na fara jiwo ƙarfin koke-koke na ƙaruwa, babu shiri na dawo hayyaci na. A sannan na lura ashe an iso da gawan mamacin ne. Har cikin sosai ambulance ɗin da ke ɗauke da gawar ta shigo. Na tsaya daidai sashen da na je suna ambata da sashen Mama Atika mahaifiyar su mom. Zuciyata sai masifa harbawa take saboda ganin wanda ya fito daga ambulance ɗin. Cikin tsagwaron mamaki na furta boss kuma a nan akan labbana. Kamar da nake jin zuciyata a duk sanda na samu kusanci da shi, yanzu ma bata canza zani ba. Dole na shiga karanto addu'a gurin karne abin da zai jawo hankalin mutane a kaina. Na yi nisa a tunanin da har aka fidda gawar ban sani ba, sai da suna gab da shiga sashen ne na kai idanuna a kansu, tare da sauraron koke-koken mutane. Su biyu ne kawai ke ɗauke da gawa a makara, tana da labar farin kyalle da ya face-face da jini, alamar da mamacin ya bugu sakamakon accident ɗin da ya yi. Nan take sai zuciyata ta yi rauni saboda tunawa da mutuwar nawa mahaifin, sai kawai na durƙushe a wajen na fashe da kuka mai cin rai da zuciya. Iso gawar ce ta saka gidan ya kuma cika sosai, koke-koken da ake yi sake karuwa. Ban kuma ganin su ba kuma aka sake fitowa da gawa kusan 12 na safe. Da alamar yanzu an masa sutura za a miƙa shi gidansa na gaskiya ne. Wanda nake kyautar zaton ɗansa ne, ya rugo da gudu ya riƙe makarar da aka ɗauko, yana kuka da roƙonsa ajiye masa dadinsa. Yaro ne da ba zai gaza shekara 13 ba a duniya, sai ‘yan mata guda biyu da za su iya kaiwa 23 da 20. Hakan ya kuma tada hankalin jama'a. Ni kaina sun yi masifar bani tausayi, su ma kenan da suke da gatan dangi da na jin daɗin rayuwa. Na tuna sanda baba ya tafi ya bani, har aka binne zamani ban san ina nawa hankalin yake ba. Na share ƙwallon da ke gudu bisa kuma tuna daidai da isowar sa wajen, da alama yanzu ne ya fito. Shine jin yaron ya rungume sa a jikinsa yana bubbuga bayansa. Hakan ya saka ‘yan matan sakin makarar suka durƙushe a wajen suna kuka. Bai saki yaron ba har sai da aka fita da gawar. Ya shafa kansa yana ɗauko fuskarsa. Babu wanda ya san me ya faɗa ma yaron, amma kowa ya kula magana ya masa kafin ya sake sa ya fice shi ma zuwa waje inda za a sallace sa. Tashin hankalin da ake ciki ne sa ban samu damar tunanin alakar gidan da boss ba sam, ban kuma sake ganin sa ba. Sai dai ganin nasa da ni yana nan daram a zuciyata. Dan kwanaki kusan 6 kenan ban gansa ba ko a office. Tun fitar da suka yi ranar sai yau ne na gan shi. A mamaki na sai na jira na saka yau ba kamar yadda na tsinci kaina cikin kunci ba a kwanakin nan. Tun bayan zuwa mu gidan ban sake sanya in gidan mai ido na ba, har zuwa yanzu da ake ta hada hadar sallah azhar da cin abinci. Gara ma dad bayan sun dawo daga binne kawai ya shigo cikin gidan shi da wasu manyan mutane sun yi gaisuwa. Daga haka ban sake saka ko ɗaya a cikin sa idanuna ba. Mutane na ta shiga sassan gidan domin gabatar da sallah. Sai dai ni na rasa ina zan dosa ko da na tashi. Waɗanda na zo domin su ban sake ganin su ba. Ina zan shiga ni kamar na ce zan yi sallah. Tunda babu wanda ya sani babu kuma wanda na sani. Ina nan zaune ina saka mai fushe ni a zuciya. Budurwar da ke zaune kusa da ni ta miƙo min jakarta da waya akan na riƙe mata tana zuwa. Kamar zan yi magana sai kuma na amsa. Ina maida mata martanin murmushin da take min. Ina zaune a wajen ban motsa ba ne uban tagumi har ta dawo. Na mika mata kayanta ta amsa tana min godiya. Har ta fita sai kuma ta dawo da baya idan ta aka na. Yar uwa, ko zaki taso mu je mu yi sallah ne? Na ga kowa na tara ma amma ke kuma motsi baki ba. Ko dai kina hutu ne? Murmushin yaƙi ne mata sai dai ban motsa ba. Na ce karki da mu zan nemi waɗanda muka zo tare sai ne a wajen su. Ta yi ɗan shiru tana kallo na kamar ba za ta tanka ba. Dan har na fara murnar ta banni. Sai na tsinka muryarta tana faɗin. Inda mutane ke ciki a gidan nan kafin ki gano su aikin wahala. Sannan duk inda zaki sallah a gidan nan yau ba zai kai nutsuwa inda za mu je ba. Dan sashen yayi ne kawai na san babu mutane. In dai ba kina tsoron kan sai da ki ba ne. Ta bani dariya amma sai ban yi ba saboda yanayin da ake ciki. Sai kawai ni miƙe ba tare da na ce komai ba. Dan na lura akwai ta da surutu. Tun shigo mu sashen na yadda da zancenta don kuwa tsit yake babu wata hayaniya ana. Tamkar ba cikin gidan yake ba, sai wani daddaɗan kamshi da yake shige min hanci. Ba tare na shirya ba na shaka na haɗiye cikin makoshina. Karan farko a rayuwata da na ga falon da ya fi na gidan mai kyau da tsari. A da tunanina yana bani babu gidan da yake na dad haɗuwa da tsaruwar kayan alatu. Dan dukan gidajen iyayen su Ummi ba su kai na dad ba. Amma a yau da na tsinci kaina a cikin wannan aljannar duniyar, duk sai na rena wancan alfaharin nawa. Inda aka ƙawata matattakalar benen da ke falon kawai abin kallo ce ga mai kallo. Duk wayewarsa kuwa. Ban gama bawa ido na abinci ba budurwar ta ji hannuna zuwa wani ɗaki. Mun iske mutum uku suna sallah. Sai ɗaya da ta fito daga bayi da alama alwala ita ma ta yi. Sai wata kwance akan gadon da ke ɗakin da yara biyu suna kallon waya. Duk suka zubo min ido na rashin sani. Wadda ta fito daga bayi ta ce, "Wai ina kika je ne haka Nabila? An aika Ammar ya kira ki amma ya ce bai ganki ba." Hannuna ta saki tana sabule jakarta da ke aka faɗanta. Babu inda na jefa anta Hanifa. Ina can cikin sashen Uncle Suleiman a zaune. Ni ma yanzu sai da na leƙo na kuna nan sannan ai na taho.
Bata ce mata komai ba, hakan ne ya saka na gaishe ta dan na ga babba ce ta girme ni. Na juya ga wadda ke saman gadon tare da yara, ita ma na gaishe ta, sai ta saurin gaishe ni. Murmushi kawai ne dan ita zan iya girmar ta. Su ma yaran sai suka gaida ni. Na amsa musu da kulawa ina tambayar sunayensu. Namijin ya ce Ammar, macen kuma Islam. Yaran sun burge ni, ga su masu kyau. Wadda muka shigo tare da aka kira da Nabila ce ta ce min na shiga bayin na yo alwala. Cikin tsokana take faɗin, kan ne abin kunya gashi ban san sunan ƙawartawa ba ma. Yadda dariya ne babu shiri ina ƙoƙarin shigewa na ce mata, suna na Bilkisu. A tare na ga duk sun kalli ni suna ɗora hannu a bakunansu. Haka ma bi'a masu sallar da suka idar su ma suka juyo suna kallo na. Yadda ɗan yi dirigiri da alamar shakka ne, ya saka ɗaya a cikin waɗanda suka idar da sallar babban mace ta yi murmushi da cewa, mai babban suna ce ashe. Numfashi na sauke a hankali kafin na gaishe ta cikin rasanawa. Ta amsa min tana sake faɗaɗa fara'arta, kafin ta ce da jini alwala kan lokaci ya ƙure. Shigewa bayan ne nima da tunanin ko sunan waye nasu Bilkisu. Daga gani kam dai suna girmama mai sunan sosai. Ina fitowa Nabila ta shiga, su ma duk sun tashi daga abin sallah alamar sun ba mu waje. Sai wacce muka iske ta yi alwala ce kawai ke sallah a wajen. Na gaida sauran bin da ba mu gaisa ba su ma sannan na kafar ta sallata. Bayan mun gidan da sallah a cikin su babu wanda ya tambaye ni game da ni, sai dai suna ta ƙoƙarin sako ni a cikin hirar su. Wanda duk ta karkata ga mai irin sunana da na ji manyan na ambata da yaya Bilki. Yaran kuma na kiranta mama. Inda suke hira akan ta cikin damuwa da kewa ya saka ni tunanin ko ba ta da rai ne. Bayan da mai bani wannan amsar, don haka na haɗiye abin a cikin raina, na ci gaba da sauraron su. Kusan mintuna 30 ina sauraron hirarsu mai cike da birgewar kasancewar su ahali ɗaya, kafin na miƙe domin tafiya, dan ya kamata na je na binciki inda su mam suke, ko da su ba su damu da nema na ba. Duk kallo na suka cike da alamar tambaya. Murmushi ne na ce, zan je ne ka abokan tafiya ta su yi ta nema na. Su ma duk murmushin suka yi min. Nabila ta miƙo min wayarta tana faɗin, to saka min nan baki muke zumunci. Dan ni dai na yi kawa daga yau. Ban Musa bana amshi wayar tata, fuskar ta har lokacin da murmushi. Na saka mata namba ta na miƙa mata wayar. Wadda na ji tana kira da Anti Batul ta ce, lalle kin jajibar mu kanki kuma umman mu. Dan shegen surutun Nabila ta kai a guji kawance da ita. Ga hikima daga gani baki da yawan magana. Sanin da ni take sa ni faɗin, anta ai sun fi daɗin kawance irin su Nabila. A take kowa ya shiga faɗin a'a a'a yayin da Nabila ke ta ƙoƙarin kare kanta. Ni ko ina musu dariya. Godiya na sake musu kafin ne musu sallama. Zuciyata ta yi wani irin harbawa lokacin da aka yi nokin ƙofar ɗakin tare da sallama cikin wata irin sassanyen murya da ke nuna mai ita yana matuƙar gaji tattare da tsagwaron damuwa. A kusan tare suka amsa, ni kuma na janye hannuwa da na ɗora akan murƙin ƙofa cike da fargaba. Ban gama tattara fahimta ta waje guda ba, aka turo ƙofa aka shigo. Kaɗan ya rage ya bige ni, ne saurin ja baya kaɗan dan na bashi hanya sosai. Idanuna ne suka fara sauka akan kyakkyawar kafar da bakin wandon jins ya sake haskawa. Jijjigar da zuciya take yi ne ya dasa min tsoron yadda da hasashe na, don haka na kasa ɗago idona na ga wane ne. Duk da kamshin turaren sa na neman saka zuciya ta fi so ƙirjina ta fito. Ganin yaƙi shigewa ya bani hanya ne ya saka ni ɗago idanuna a hankali na kai duba na gare shi. A lokaci ɗaya idanunmu suka shige cikin na juna, saboda shi ma daidai ya kalle ni. Na ɗan sake ja da baya na alamun mamakin sake ganin sa a nan. Amma shi a mamaki na sai na ga ya janye nasa idanun, babu wani alamun mamakin gani na da ya nuna. Yanda na ji suna Bila na rige-rigen gaishe shi, ya saka na aro jarumta ni ma na bilayin na gaishe shi. Sau ɗaya ya amsa mana tare da amsa ta'aziyar da muka yi masa. Ya ƙarasa ga iyayen su Nabila. Hakan ne ni kuma ya bani damar saurin bicewa cikin sassarfa daga ɗakin. Ko da na fito daga ɗakin sai da na huta a falon saboda yadda zuciyata ke mutsu a cikin ƙirjina. Ina matuƙar mamakin wannan al'amari da ke yawan faruwa tsakanina da mutumin nan. Na kuma rasa zan tunkara da maganar halin da nake tsinta kaina a kansa. Ko zan samu fashin baki saɓanin wanda zuciyata ke iya sama min. Ni dai na san ba tsoron sa nake ba, to menene dalili? Wannan amsa nake neman mai bani. Gwiwa sage na ja kafafuna na fice daga sashen zuwa harabar gidan. Yanzu ma dai ban samu kuɗi daga cikin sa'an ta Amila ba, gashi ban da namba kowa a cikin su. Dole na sake neman guri na zauna inda babu yawan hayaniyar mutane, sai jefi jefi na kan ɗan gasan gitta. Yanda Jawad ya nuna halin kowan kula daga nan na Bilkisu, ba za ka taɓa tunanin ya ma santa ba. Sai dai har ta fice daga ɗakin yana kallon ta ne ta wutsaye ido. A can ƙasan zuciyarsa na raya masa ita kuma me ya kawo ta nan. Sai dai a fili ba za ka taɓa fahimtar komai ba. Zama ya sama Edward da ke farkon shigowa ɗakin cikin girmamawa ya gaisa da iyayensa. Suka yi masa gaisuwar ta'aziyya tare da jero addu'a neman gafara ga mamacin. Har suka ci gaba da ɗan tattaunawa akan rasuwar, wadda ta ja su tunuwa da rasuwar mahaifin Jawad ɗin shi ma, da ɓatan mahaifiyarsa. Haɗiyar zuciya kawai Jawad yake faman yi, amma bakinsa ya kasa furta komai. Daga ƙarshe ma sai miƙe na faɗa musu zai je ya ɗan kwanta, Gimba zai kawo musu abincin da za su ci. Ba su hana shi tafiya ba, don yanayinsa ya nuna yana buƙatar hutun sosai. Sai kusan ƙarfe 5 na hangi suna gaisawa da wasu gungun baƙi da suka zo musu gaisuwa. Da sauri na miƙe ni nufe ta kar taɓa ce min, don matuƙar gajiya na gaji da zaman ni kaɗai. Dan ma na ɗan yi chatting da Sarabeka ne a group ɗin da muka buɗe, iya mu biyar kawai na rage kaɗai ci. Daga gefe na tsaya har ta gama gaisawa da mutanen suka tafi kafin na ƙara so gare ta. Gaida ta na fara yi a ɗarare inda na san ban da wata fawa a gare ta. Amma mamaki na sai na ji ta amsa har da tambaya ta ina na shiga tun ɗazun bata ganni ba. Wani sanyi ya ratsa zuciyata, kasancewa ta marainiya ina matuƙar buƙatar kulawar mahaifiya ko da kaɗan ne. Rashin samu kuma na saka ni a ƙunci sosai. Sai dai ina ƙoƙarin shanyewa ba kowa ke fahimta hakan ba. Cikin girmamawa na bata amsa tambayar ta, sai ta bani umarni akan mu je na ci abinci. Ban sake saka shayi ido na ba har zuwa dare bayan sallar isha'i da muka fito domin tafiya gida. Kiri da muzu Amila da Anti Shehu da suke ta ƙoƙarin zamewa haɗa tafiya da ni. Duk da ba su fito fili sun faɗa ba, na fahimci haka da kaina.
Dan kafin na gama kimtsawa har sun fice daga sashen na Mama Atika, sai tare muka fito da mam. Sai muka iske har sun tafi tare da ya Salman. Ban jawo shi ba, sai ma murmushi da na yi kawai. Dan haka ni ma su zan mu dole. Mam ta tsaya gaisuwa da wasu mata da su ma za su tafi. ‘Yan gayu ne sosai, da kallo ɗaya za ka yi musu ka fahimci naira ta zauna musu. Ni dai bayan na gaishe su, jikin mota na koma na jingina kawai ina kallon su. Da mamakin yadda na ga mam ta sake da su sosai, yadda na santa da wulakanci. Ko da yake masu iya magana kan ce wata gaban tafi gaban raini ai. Zuciyata ta motsa da ƙarfi a cikin ƙirjina, hakan ya saka tsoro ziyartar raina. Ko ban faɗa ba, na san hakan na nufin dodona ya kusanto wajen koma yana wajen. Zuwa yanzu na fara sabawa da sabon al'amarin namu. Ilai kuwa ina ɗago idanu a kansa na sauke. Tsaye yake ɗan nesa da mu kaɗan, hannunsa ɗaya a cikin aljihun wando. Ɗayan kuma ya riƙe waya da ke kunnensa, wanda ke nuna alama yana magana da wani ne. Ɗan taku yake ɗaya biyu cike da nutsuwa da cikar haiba. Ba kayan ɗazu ba ne a jikinsa, daga wando har rigar jikinsa na yanzu farare ne tas. Gefen wandon da duka ƙafa biyu akwai ratsin dogon zare ja daga sama har ƙasa, sai a gaban rigar shi ma an yi rubutu da ja. Hasken da yake kwanyar a tsakar gidan ne ya sa ni ganin abin da aka rubuta. Sai silifas fari shi ma. Sosai kayan suka yi masa kyau har na iya kasa janye idona a kansa, duk da wutsilniyar da zuciya ta ke yi kuwa. Haka kawai Jawad da ke waya da Jabir ya ji a jikinsa kallonsa ake yi. Kallon kuma irin wanda ke da kaifin gani da baiwar ƙarfin kwarjinin idanu. Duk inda ya so basarwa tamkar yadda ya saba, hakan sai ya gagara. Dole ya fara wulƙita nasa fararen idanun ko zai samu nasarar cafko wannan mayan idan da ke neman saukar masa da gajiya. Karaf ko idanunsa suka sauka a kanta. Shi ma kwarjininsa ya motsa alama harbawar zuciyarsa. Tabbas ya ji a ransa ita ce ke kallonsa. Amma a mamakinsa sam idanunta da hankalinsa ba sa kansa. Karan farko da muskilancin yarinyar nan ya motsa zuciyarsa. Tun ganinsa da ita na farko a airport ya fahimci miskila ce ta bugawa a jarida. Kasancewa Allah ya azarta shi da ilimin karanta halayyar ɗan adam a cikin lokaci kankani. Zuwa yanzu mamakin ganin ta ya bar ransa, dan ya kula akwai alaka tsakaninta da Kasim. Hello, hello da Jabir ke ta ambata ne suka shi dawowa hayyacinsa. Dan ya saki wayar da suke ya kama sabga Bilkisu. Abin da baya yi sam a rayuwarsa, wato shiga abin da bai shafe sa ba. Ya ja siririn tsaki yana murza goshinsa da hannunsa da ya ciro daga aljihu. Daidai lokacin Bilkisu ta buɗe gaban mota ta shiga ta zauna, don mum har ta shige baya ita ma. Wani irin harɗaɗɗen numfashi ya sauke har Jabir na tambayarsa ko lafiya? Guntun tsaki ya ja yana yanke wayar ba tare da ya bashi amsa ba. Ya kuma jan wani tsakin har sau biyu yana takaicin kansa da shiga hurumin da ba nasa ba. Washe gari ban biyo su ba dan ina mabacci suka fice, babu wanda ya ce a taso ni. Ni ma ko da na tashi ku kuke sanan min sun tafi. Ban ji komai ba a raina sai ma daɗi, tunda na san zuwa na ba zai ƙara komai ba ko ya hana. Hasali ma bana son gamuwa da dodona. Bayan na karya ɗaki na koma na yi wanka, na shirya cikin doguwar riga ta atamfa da ta samu zaunannen ɗinki. Kai tsaye gidan na nufa wajen baba mai gadi da ke zaune shi da mai bayan fulawa gidan suna hira. Suna gani na suka shiga gaishe ni cikin girmamawa, sun ban san hakan da suke min. Don kuwa ni ba kowa bace a gidan face mai cin alfarma. Baba mai gadi ma a haifa ya haife ni. Shi ma mai bayan fulawa ko bai haifi kamata ba, na san yana da manyan 'ya'ya. Hajiya, fita zaki ne? Baba mai gadi ya katse min tunanina. Kaina na girgiza masa ina murmushi. A'a baba, ba fita zan yi ba. Hasali ma wajenka na zo mai magana idan ban takura maka ba dan Allah. Da sauri ya ce, haba, wace takura kuma? Yi magana yana miƙewa da sauri. Babu jimawa sai gashi da farar kujera. Ajiye min yayi a gefensa alamar na zauna. Mai bayan fulawa ku yi mana sallama akan zai je gida ya kai cefa ne. Sake gaisawa muka da baba mai gadi, ya min ta'aziyar rasuwar da aka yi. Na ku amsa masa tare da tambayarsa lafiyar iyalinsa. Bayan amsa min da ya muka ɗanyi shiru, tunani nake ta ina zan fara abin da ya kawo ni gare sa. Zuwa wasu 'yan mintuna sai da fara ta faɗo min. Ni murmushi ina sake mai da hankali na gare shi da kunna voice recorder don na samu damar kwashe dukkan abin da za mu tattauna ne nazari a tsanake a kansu. Baba, dan Allah ni ko wata tambaya ce da ni. Fuskarsa a faɗaɗe da murmushi ya ce, Allah ya sa na sani hajiya. Murmushi na ɗan masa, na ce insha Allah ina da tabbacin kama sani din. Bai ce komai ba sai hankalinsa da ya maido kaina baki ɗaya. Ni ma sai na sake nutsuwa sosai. Baba, dan Allah ko zaka iya tuna ranar nan da abin nan ya faru da Amina a gidan nan, da wanda ba a san kowane ne ba? A ba zata maganar ta zo masa, dan haka kawai sai ya hau tari babu shiri. A rikice na shige masa sannu. Na jawo ruwan da na fito da shi daga cikin na mika masa da sauri bayan na balle murfin. Amsa ya har hannunsa na rawa ya kafa goran a baki ya babbaka. Sai da ya sha kusan rabi kafin ya sauke. Idanuwansa sun kada sun yi jajar, sai na ji tausayinsa ya kama ni. Ko da ya dawo daidai shiru ne, ban sake masa tambayar ba har tsawon wasu mintuna. Na sake jiwo masa tambaya a karo na biyu. Yanzu kama a mamakin nawa shiru ya bai tanka min ba. Sai dai yana ta ƴan kalle-kalle tamkar mai tsoron a gama ko wani ya je mu. Jin bashi da niyyar bani amsa ya saka ni kallon sa. A karo na uku na sake maimaita masa tambayar da siga kwantar da kai. Ɗi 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 muka jiyo hon ɗin mota daga waje. Haka ne saka shi tashi da sauri na figet ɗin. Na tabbatar da ma hanyar da zai gudu yake nema. Sai kawai na samu kaina da ƙura masa idanu, ganin yadda har yanzu jikinsa ke mazarar rawa. Hancin motar dan ne ya danno cikin gidan. Da sauƙi ajiye zuciya ina miƙewa tsaye saboda tsayawa da direba ya a sitin da nake zaune. Shi kuma da ya sauke gilas ɗin ɓangaren sa yana mana murmushi. Ni ma murmushin da ke masa ina miƙewa na nufe sa. Da hannu min nuni da na zo. Dole da motar da direba ya ja zuwa cikin inda zai yi fakin. Tare da muka shige falo yana tambaya ta me yasa ban bi su can gida. Cikin girmamawa na bashi amsa akan sun wuce ne ina bacci a lokacin. Na yi zaton zai yi faɗa, amma sai na ji kawai yayi karamar dariya. Mun yada zango a falon ƙasa, ya bani umarnin na je na sa kuka ya haɗa masa abinci mara nauyi, yunwa yake ji, ya fita bai karya ba ne.
Ko da naje kicin din sai ban fito ba. Na zo na muka yi abu mai sauƙi wa daɗin ni da kuku. Dan zuwa yanzu kam alhamdulillah hannuna yayi masifa fadawa akan girke-girke kala-kala na zamani. Na gargajiya ko dama bani da matsala a kansa. Inna ta riga da ta gama min wannan horon tun ban gama fahimtar muhimmancin girki ga ɗiya mace ba. Bayan mun kammala, ni ce da kaina na kawo Dad lokacin yana waya. Na ɗora tiran bisa tebur ɗin tsakiyar falon, na jasa gabansa. Buɗe masa komai ne tare da tsaya masa ruwa a kofi, sannan na koma gefe na zauna. Haka ya fara cin abinci yana ci gaba da wayarsa da ta ja shi tsawon lokaci. Sai zama yana cin abincin ne kawai a shiririce, don har ya kammala wayar bai ci ko kashi ɗaya ba bisa uku. Ya ajiye yana maido hankalinsa gare ni. Ta so mu ci mana diyata. La, Dad, naka ne ai. Ni ban daɗe ma da karyawa ba fa. Cike da kulawa ya ce min, da gaske? Na langabe kai gefe ina ɗagawa alamar eh. Murmushi yana ci gaba da cin abincinsa yana min harara bani mamaki. Don ku akan kasuwancinsa ne ɗauko min hira. Yana faɗa min alkhairi da kullum kamfaninsa ke samu, yanda kuɗaɗe ke shigo masa babu ƙaƙƙautawa. Banda masha Allah da Allah ya ƙara sanya albarka, babu abin da nake iya cewa. Dan ni kam dai ban fahimci dalilin mini labarin ba. Tunda a gani na ai sirrinsa ne wannan. Ko a cikin 'ya'ya ko a gani na sai wanda ka aminta da amanarsa. Kamar ko ya karanci me ke raina sai cewa yi: "Kin ji ina ta baki labarin abin da bai shafe ki ba ko?" Murmushin yaƙi na ɗan ina gyaɗa kaina. Shi ma ya murmusa yana mai kai cokalin roman farfesun da ya ɗibo a bakinsa. "Kar ki ji komai a ranki Bilkisu. Na yadda da ke ne kawai shi yasa. Dan na fahimci ke ɗin yarinya ce mai hankali da tarin nutsuwa. Sannan san baki da yawan surutu. Waɗannan halayya taki na ƙara min ƙaunar ki sosai." Murmushi yanzu kam ne haƙura na bayyana. Ƙaramin dariya yana miƙewa bayan ya ajiye kofin da ya sha ruwa. "Kinga, bara na je na ɗan kwanta na huta. Zuwa yamma sai mu tafi gidan rasuwar mu ma. Dan ni mata nake buƙatar keɓancewa. Ina son yin nazari akan halin da mai gadi ya shiga akan tambayar da ne masa ɗazun kafin zuwan su Dad da ya gaza amsa min." Ko da yamma ba mu je ko ina ba, dan ban ga Dad ba sai bayan la'asar, lokacin da ya Salim ke dawowa gidan. Harare-hararen da yake ta yi ne saka na tashi na ban musu falon na koma ɗaki. Washe gari Litinin kowa ya san tushen aiki, hakan ne saka ni shiri tun da farar safiya. Lokacin da na fito babu wanda ya fito a mutanen gidan. Ti kawai na sha, direba ya ɗauke mu zuwa station ɗinmu. Kamar yadda a yanzu da ya kasin bayanan kullum shine ke kai ni. Na yi mamaki rashin ganin sa yau ma a office bayan na san ya dawo. Daga baya sai ni tunanin ko dan dai rasuwar ce da ban san menene alaƙarsa da mamacin ba. Dan har yanzu ina mamakin ganin sa a gidan su mum ɗin. Duk da wani sashi na zuciya tana raya min shi ma dan uwansa ne, kila sun je gaisuwa ne. Daga haka ban daɗa ba ban raga ba har lokacin tashi yi maka tashi. Tare muka tafi a motar Ummi, dan ita daɗinta ya bata mota ya karama tun fara aikin mu. Tun tafiyar ya Kasim sai ya zama direba na kawo ni da safe. Ita kuma mu tafi tare, idan mun tashi sai ta ajiye ni a gida ta wuce nasu gida. Kiran da Nazifa ta yi min ne a waya muke amsawa tare da Ummi da ke tuƙi. Dan a amsa kuwa hands free na saka waya yadda ita ma za ta ji. Mun zo daidai shataletalen da za mu ɗauki hanyar gida, danja ta tsaida mu. Sai kwasar dariyar labarin da Nazifa ke ba mu muke yi. Kusan minti 10 muna a haka sai na fahimci san motocin ba sa motsawa ma. Bude motar ne na leƙa, hayanin mutane sosai ke tashi. Dan motocin da ke taho a dukkanin titunan huɗu ne suka cuɗe waje guda. Sun saka jami'i mai ba da hannu a tsakiya suna ta zabga masa masifa. Mamaki ya sake kama ni, na dai dawo na zauna. Mun ci gaba da hira kusan ta minti 1, sai dai na sake jin abin bai zauna min a rai ba. Don wannan go-slow din ya fi kama da na wanda aka haɗa da gangan. Gashi motoci sai sake taruwa suke yi, titin na sake cunkushewa. Ummi na ba mu Nazifa amsa, ni kuma na mai da kallo na ga miro din waje. Har yanzu dai babu alamar motsin motocin a dukkanin titunan hudun da suka raba kansu. Sai na dan kalli Ummi ina ya mutsa fuska. Dan na lura har yanzu ita bata ma fahimci halin da ake ciki ba. Ummi, akwai matsala ba. Tabbas wannan cunkoson haɗa shi akai akan sani. Da sauri ta katse wai tana ce mana Nazifa muna zuwa. Kashe motar ta duk muka fita a hanzarce. Tabbas an haɗa shi ne da gayya. Hakan ne saka mu fara yan dubu-dubu muna kutsawa tsakanin motoci domin san isa ainihin wajen da danjar take. Gaba ɗaya wajen ya hargitse sai hayaniya ke sake tashi. Duk da mai ba da hannun ke son daidaita komai, hakan ya gagara. Ga waɗanda motar ta gogi juna ma sun fara faɗa na shirin dambe. Babu yanda za a yi mai magana mu ma wani ya saurare mu dan abin ya fi ƙarfin mu. Alhamdulillah. To, ‘yan tsakar gida. Ku yi haƙuri mu kwana a nan. Ku yi haƙuri bisa ga tangarɗa da ake samu na rashin zuwan labari akan lokaci ko kuma wani sa'in ma a fashin zuwansa gaba ɗaya. Ni ma ba haka ne so ba, ina kuma iya bakin ƙoƙarina domin ganin na daidaita al'amura. Da yadda Allah insha Allah daga satin da za mu shiga komai zai daidaita. Baya ga kuma da yiwuwar insha Allah ranar Juma'a kawo muku biyan bashin jiya da ban kawo muku labarin ba. Mu kasance da ku a gobe da yadda Allah inda zan kawo muku kashi na 24. Ku ci gaba da kasancewa tashar tsakar gida, ku ci gaba da like da comment ra'ayoyinku, tambaya, cin gyara, ƙorafi ko yabawa. Haka zalika, ku ci gaba da taya mi sharing a group group ɗinku na WhatsApp da Facebook. Na gode da kasancewa ku a tashar tsakar gida.